Muka gabatar, annabi mutum ne, amma mutum cikin mutane. Allah ya ɗaukaka shi, daraja shi, ya girmama shi, ya fifita shi kan kowane ne. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shi da kanshi, maganan Allah, annabi ya declare da Allah ce mishi, gaya ma mutanen duniya duka baki ɗaya, innama ana basharun mithlukum, ni kaman ku ne, kaman ku in the sense kaman ina cin, ina sha, kuna cin, kuna sha, ina fitar abin da mi babba jikina bai so, na fitsari, bayan gida, kamar da kuke yi, ina kwana kamar da kuke yi, ina ciwo kamar da kuke yi. Ma'anar mithlukum kenan. Amma bambancin da ke tsakanina da ku shine yuha ilayya, amma ku ba muku wahayi, ni ana min wahayi, ina da alaka da Ubangiji, Allah na saukar min wahayi. To da wahayin nan ya samu wannan daraja, da wahayin ya samu girma, da wahayin ya samu daraja. So shi menene wahayin nan ya zo mishi da shi? Inda ya kamata mu sa hankali ke. Menene wahayin nan ya zo mishi da shi? Wahayin nan magana ne kawai, ko dai akwai umurni, akwai hani? Menene wahayin ya zo da shi? To inda girman annabi zai bayyana cikin mabiyansa kenan, inda darajar annabi zai bayyana cikin mabiyansa kenan, in suka fahimci kama wahayin nan da Allah ya masa directives ne, ga anya abi, ga anya kar abi.
Kibla FM.
Na'am, annabi da kanshi ya tabbatar mana, ya tabbatar mana, iso mu gane kamar lalle shi mutum, ko da yake ya fi mu, Allah ya ɗaukaka shi, all the same shi mutum. So shi mu duba shi as such, amma mi da daraja da girma, in the sense kama mu ta mishi biyayya, don bai magana haka kawai, bai yin komai haka kawai. Directives daga wurin Ubangiji, directives ne. Kana jin hadisin annabi, hadisin annabi, hadisin annabi. Malum hadisi sun gama kama hadisi ma wahayi ne, domin inspiration ne Allah zai ma annabi Muhammad na wani fahimta ko wani ma'ana, annabi ya fahimta, ya understand abin da Allah ke so, sai ya faɗi ma mutane in his own ways. To shi mutum hadisi wahayi ne asalin shi, saboda shi ne Allah da kanshi ya ce annabi bai magana na son zuciya ko ta yaya haka kawai. So shi mutum ne, ina buƙatar mu study shi very very well, mu understand shi very very well. Wannan zai mana sauƙi mu iya mu riƙa shi, mu daraja shi kuwa, mu girmama shi cikin biyayya. Domin zan muna son annabi kuwa, biyayya ne za mu yi masa yadda Allah ke so. To lokacin soyayyar nan shi gaskiya. Amma muna son shi, sai muna yin ababen da ke saba anyan shi, ababen da bai dace da anyan shi ba, ababen da bai gwada mana ba. Ka ga wannan magana so, aikinmu ya danti, aikinmu ya bata shi, bai zamo gaskiya. So shi mu mai da hankali, ya ku jama'a. Sahaban annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sun rayu da annabi, sun ka fahimci ma'anar shirka. So shi sun yi nisa da shirka, sun ka fahimci ma'anar abin da ake ce ma bid'a, wani abin da bai da asali cikin addinin da annabi Muhammad ya zo da shi daga wurin Allah. Sun nisanci waɗannan ababen nan duka. Ko menene, ko menene, suna zuwa wurin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam su karɓi inspiration, su karɓi karatu, su karɓi fahimta. Annabi ya zo wuce ba su, malumma daga cikin su an ka tashi, an kai ƙoƙari, an ka wasar da abin da annabi Muhammad ya bar baya. Domin wucewan annabi ya gwada addini ta cika, ba kari ba ragowa, ba kari ba ragowa. Ko da ma wani abu sabo ya zo da yake ba shi nan lokacin annabi Muhammad, addini ya to make provision for wannan abu. Addini ya to make provision for everything da zai zo bayan annabi, da bai zo zamanin annabi ba, bai faru zamanin annabi ba. Addini da annabi ya zo da shi daga wurin Allah ya make provision for everything. In ba ka sani ba, ba ka sani ba, wanda sun ka sani sun sani. So shi sun zauna su duba, domin addini an gina shi kan kafa guda, haramu da halal. So shi abin da ya zo sabon ga halal ne ko haramu, shi a study shi based on Quran and Sunnah. Ba na uku, based on Quran and Sunnah.